Babu shakka fiye da kaso 70 na maza suna son ganin mace doguwa, sai dai wannan ba yana nufin cewa mata marasa tsayi ba su ɗaukar hankalin maza ba ne, sai dai mata masu tsayi sun fi su kasuwa. Wannan nazarin ba wai yana nufin su kaɗai ne halittu mata da suke ɗaukar hankalin maza ba, kuma macen da ba ta da irin wannan halittan da aka ambata ba ana nufin maza ba za su so ta ba ne. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Muhimman gurare guda shida a jikin mata da suka fi ɗaukar hankalin maza. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a yau a cikin wannan bidiyo za ku ji wasu jerin abubuwa ko kuma muhimman abubuwa shida a jikin mata da ke tafiyar da imanin maza. Da fatan za a saurara kuma za a amfana. Duk wani namiji da irin abin da yake son ganin mace na da shi a halitta, ba kamar yadda wasu suke ɗauka ba. Wasu mazan ba kyan fuskar mace ko launinta ke ɗaukar musu hankali ba, wasu muryar mace kaɗai ya wadatar da su su ji sun kamu da soyayyarta. Sai dai kuma akwai wasu muhimman wuraren da aka yi ittifaƙin su ne suka fi ɗaukar hankalin maza, wanda yana da wuya mace mai waɗannan abubuwa a halitta ta kasa ganin maza masu sha'awar wannan baiwar nata suna yi mata rububi domin su mallake shi ta hanyar aurenta ko kuma su ribace ta ta hanyar yaudararta. Ba tare dai da na cika ku da surutu ba, ga jerin waɗannan abubuwa guda shida kamar yadda muka faɗa. Na farko, ƙaramin baki. Mace mai ƙaramin baki tana ɗauke hankalin maza, domin kashi 60 maza a cikin 100 ba su cika sha'awar mace mai girman baki ba. Na biyu, idanu. Maza suna son ganin mace mai kyawun halitta na idanu, irin idanun nan da ake yi musu laƙabi da golden eyes. Idanuwa ne da bincike ya tabbatar da maza da dama suna samun shauƙi da zarar sun haɗa idanuwa da mace mai wannan baiwar. Sai na uku, gashi. Mace mai gashi ba ma ga maza kaɗai ba, hatta 'yan uwanta mata suna sha'awarta, don haka ya sa a cikin jerin ababen da maza suke tabbatar da kyawu a ce gashin kanta na ciki. Duk kuwa da akwai mazan da suke son mace mai gashi a jikinta ko giran idanuwanta. Na huɗu, nonuwa. Kowane namiji yana da siffar irin nonuwan da suke ɗaukar masa da sha'awa da kuma jawo hankalinsa wajen mace. Wasu mazan mata masu manyan nonuwa suke so, wasu kuwa madaidaita. Akwai kuma mazan da sun fi sha'awar ganin ƙirjin mace mai nonuwa irin na ƙirgen dangi, wannan ke sa su ji suna son mace. Ko ma wane irin siffa namiji ke son ganin nonuwan mace da su, babu tantama nonuwan mace na cikin jerin manyan halittun da ke ɗauka wa namiji hankali. A duk irin yanayin halittar nonuwanta, akwai maza masu tarin yawa da irinsu suke da sha'awa. Na biyar, ɗuwawu ko kuma mazaunai. Su ma dai tamkar nonuwa suke, domin kowane irin namiji da irin ɗuwaiwakan da suke jawo hankalinsa. Akwai masu son ganin ɗuwawu masu tudu, akwai masu son ganin mace da madaidaicin ɗuwawu, akwai mazan da suna ganin mace wacce shamalo ce babu komai a bayanta. Na shida, tsawo. Babu shakka fiye da kaso 70 na maza suna son ganin mace doguwa, sai dai wannan ba yana nufin cewa mata marasa tsayi ba su ɗaukar hankalin maza ba ne, sai dai mata masu tsayi sun fi su kasuwa. Wannan nazarin ba wai yana nufin su kaɗai ne halittu mata da suke ɗaukar hankalin maza ba, kuma macen da ba ta da irin wannan halittan da aka ambata ba ana nufin maza ba za su so ta ba ne, a'a, su maza shu'umai ne, Abin da wani baya so a jikin mace, shi wani yake nema ruwa a jallo. A taƙaice dai waɗannan su ne abubuwa guda shida waɗanda suka fi jan hankalin maza da yawa ga mata. Da fatan wannan bidiyon ya faɗakar kuma ya nishaɗantar. Allah ya datar da mu, amin.